أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa alhazai bakin Allah ta'ala, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu sani wannan ibada ta aikin haji a farko dai rukuni ce cikin rukunin musulunci guda biyar, wanda Allah ta'ala ya ɗora akan dukkanin musulmi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka a hadisin Abdullahi dan Umar wanda yake cikin sahihaini, wanda Abdullahi dan Umar da kansa yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul buniya al-islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa hajjil bait wa sawmi Ramadan. Yake cewa an gina musulunci akan wasu ginshiƙai guda biyar. Na farko, shaidawa babu abin bautatawa bisa cancanta sai Allah, kuma lalle Annabi Muhammadu manzo ne na Allah, da tsayi da sallah da ba da zakka da kuma aikin haji a wata ruwaya, sannan azumin wata Ramadana a wata ruwaya, kuma da azumin wata Ramadana kuma da aikin haji. A wannan ya nuna musulunci kamar wata rumfa ce da take da turaku guda biyar. Guda huɗu suna gefe kowane ɓangare, guda ɗaya kuma a tsakiya. Ita wannan kalmar shahada tamkar ita ce wannan ginshiƙi ɗin wanda yake na tsakiya. Sauran sallah, zakka, azumi, aikin haji su kuma suke riƙe da waɗancan ɓangarori guda huɗu. Wannan ya nuna aikin haji kenan shi ke cika musulunci na musulmi ga wanda ya samu iko. Kuma Allah ta'ala ya wajibta wannan aiki ga musulmi, ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah maɗaukakin sarki ya wajibta nufin wannan ɗaki da ibada ga wanda ya samu iko. Wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Wanda ya kafirce ya butulce, to Allah maɗaukakin sarki ya wadato ga barin talikai. To tunda muka san wannan ibada wajiba ce, yana da kyau mu bata dukkanin wani gudunmawa da dukkanin kulliyarmu da tunaninmu zuwa ga wannan ibada. Kuma idan mun kalli wannan ibada, za mu ga ibada ce da take buƙatar lokacinmu. Saboda haka alhaji ya yi ƙoƙari ya ribaci wannan lokaci da Allah ta'ala ya ware domin gabatar da wannan ibada, domin Allah yana cewa alhajju ashhurun ma'lumat, aikin haji ko haji wasu watanni ne sanannu. Malamai sun ƙari juna sani, wasu suka ce watannin guda uku, tun daga farkon watan Shawwal zuwa watan Zulqa'ada da kuma watan Zulhijja. Wasu na cewa farkon watan Shawwal da Zulqa'ada da kuma goman farko na watan Zulhijja. Ma'ana waɗannan lokuta mu ba su kulawa ta musamman, domin Allah ya tabbatar da cewa su ne watanni na aikin haji. A wannan kulawa kuwa ya ƙunshi mu amfani lokacin na rayuwarmu a waɗannan wato zamani da muke ciki, domin dama lokaci wani abu ne wanda shari'a ta ja hankalin ɗan adam ya ba shi kulawa da kyau, ya amfane shi, ya ci moriyarsa, kada ya bari ya tafi ba tare da aiwatar da ayyuka na gari ba, daga baya kuma ya dawo yana nadama. To musamman kuma alhaji wanda ya yi tattaki, ya ba da kuɗaɗe masu yawa, ya yi tattaki kuma ya taho har zuwa wannan ƙasa mai tsarki domin ya gabatar da wannan ibada, to bai kamata ya yi amfani da lokacinsa na rayuwa wurin yin wani abu daban mara amfani wanda bai da alaƙa da ibadar da ya sa a gaba ta aikin haji. Wajibi ne ya tsaya ya amfani wannan lokaci. Shi sa za mu ga Allah ta'ala ya rantse da lokuta a gurare masu yawa. Allah yana cewa wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya rantsuwa da zamani kuma ya ce lallai dan adam yana cikin taɓewa. Zamanin nan wasu na cewa zamanin manzon Allah, wasu na cewa a'a lokacin gaba ɗaya na rayuwa, saboda shi lokaci na rayuwa akwai wani ban mamaki a ciki. Za ga a lokacin rayuwar wata al'umma za ta wuce, wata al'ummar ta taho, a wasu kuma abubuwa na tsare-tsare da Allah ya tsara su faru a ban ƙasa Amma shi lokacin yana nan bai canja ba. Dare ne, yini zai biyo baya, yini ya taho kuma duhun dare ya kau da shi. Yana nan bai canja ba, yana nan yadda yake. To wannan abun ko da yake baya canjawa, dare ya zo, yini ya zo, ya kamata musulmi ya bashi kulawa, ya san cewa mu da muke rayuwa a cikinsa ne muke canjawa, amma shi baya canjawa. Allah ya ajiye shi ne don ya zame mana aya. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalinmu wurin mu amfani lokaci na rayuwarmu, inda a cikin hadisi yana cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Akwai wasu ni'imomi guda biyu wanda da yawa daga cikin mutane sukan tozartar da su, akan yi musu kamungar wannan wato ni'imomi din. Ni'ima ta farko manzo Allah ya ce as-siha, lafiya. Ni'ima ta biyu kuma ita ce al-farag, ma'ana lokaci da samun dama. A wani wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa la tazulu qadamu abdin yawmal qiyamah hatta yus'al an arba. Digadigan dan adam ba za su shige gaban Allah ba ranar lahira sai an yi masa tambaya akan abubuwa guda huɗu. An umrihi fi ma afnahu, na farko rayuwarsa ya ya karar da ita. Wa an shababihi fi ma ablahu, samartarsa ya tsufar da ita. Wa an ilmihi madha amila bihi, ilimin da ya koya meye da shi. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, dukiyarsa a ina ya samo ta kuma yayi ciyar da ita. A ruwayar Ibnu Abbas da Hakim ya fitan cikin Mustadrak, manzala yana cewa igtanim khamsan qabla khamsin, ka ribaci abubuwa guda biyar kamun biyar su same ka. Daga ciki ya ce hayataka qabla mautik, ka ribaci rayuwarka kamun mutuwarka. Sannan wa shababaka qabla haramik, ka ribaci samartaka kamun tsufa. Wa ghinaka qabla faqrik, da kuma wadatarka kamun wato samun rashin wadata. Sa'an nan wa sihhataka qabla suqmik, lafiyar ganga jikinka kamun tsufa ya riske ka. Sa'an nan kuma abu na ƙarshe shine ma'ana faragaka qabla shugulik, ka ribaci lokacin faragarka kamun wani shuguli ya shige maka gaba, ya zamana wato baka samu abin da kake so ka kai gare shi ba. Waɗannan hadisai da wannan aya ta Alƙur'ani gaba ɗaya suna nuna mana ɗan adam ya amfani lokacin rayuwarsa. Babu kuma wanda ya kamata ya amfani lokacin rayuwa sama da wato wanda ya zo wannan ibada ta aikin haji. Zai amfani lokacin rayuwar ne ta ɓangarori masu yawa. Ɓangare na farko shine ya tsaya tsayin daka wurin koyan yadda zai gabatar da wannan ibada ta aikin haji. Ya tsaya ya koyi ya zai aiwatar, ya tsaya ya koya bisa ilimi. Baya halatta ya yi abu ba tare da sani ba, domin Allah ta'ala bai ba da dama ɗan adam ya fara aiki ba sai bayan ya san abin da zai yi. Allah yana cewa fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Ka yi sani babu abin bautata bisa cancanta sai Allah, kuma ka nemi gafarar zunubanka da ta 'yan uwanka mummunai maza da mata. Kaga wannan aya ta nuna sai ka fara yin ilimi tukuna kamun ibada ta biyo baya, domin neman gafara aiki ne, ilimi tukuna farko kamun aiki ya biyo baya. Shi sa Imam Bukhari ya yi babi a cikin Kitabul Ilm, ya ce babu al-ilm qabla al-qawli wal amal, babun da yake bayanin musulmi ya yi ilimi tukuna kamun ya faɗi wata magana ko ya ce zai yi wani aiki. Kuma ya kafa hujja da wannan aya da muka karanta, fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Sannan abu na biyu shine kuma ya tsaya ya aiwatar da aikin gwargwadon yadda ya koya. Ma'ana kada an koya masa ga yadda zai yi aiki sannan kuma ya ce zai yi aikin yadda ya ga dama. A'a, ya yi aikin yadda wato ya koya, domin duk wani aiki da musulmi zai yi ba zai samu tabbata da inganci ba sai ya cika wasu sharuɗa. Sharaɗi na farko ya zama aikin Allah ya nufa da shi, wanda ana son kowane Alhaji ya tsarkake niyyarsa, ya zamana ya nufi Allah subhanahu wa ta'ala da aikin da wato yake yi, ya zama Allah ya nufa. Shi sa Allah ke cewa qul inna ma umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu din.
Ka ce musu, ya kai Annabi Muhammad, an umarce ni ne in bauta ma Allah Ta'ala ina mai tsarkake addini gare shi. Sannan sharaɗi na biyu, ya zama aikin ya dace da koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin idan aikin bai dace da koyarwar Annabi ba, za a karɓa ba. Dole sai aikin ya zamo ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa duk aikin da bai dace da sunnar Annabi ba, wannan aikin juyayye ne, ba za a karɓa ba. Kamar yadda manzo Allah ya ce, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aiki da babu umarnin mu akai, an juyan masa. Wata rana manzo Allah ya ga wani bawan Allah ya tsaya a rana, mutane na kallonsa. Ya ce, wane ne wannan? Aka ce sunansa Abu Isra'il. Ya yi ma Allah bakance cewa yau zai tsaya a rana, ba zai zauna ba, ba zai shiga inuwa ba, ba zai yi magana ba, kuma yana azumi. Waɗannan ayyuka a tunaninsa ibada ya kinkimo ta musamman zai yi. Sai manzo Allah ya ce, ku ce da shi ya zauna, saboda wannan tsayuwar ba ta cikin koyarwar musulunci. Ya shiga inuwa, zama a ranar ba ta cikin koyarwar musulunci. Ya yi magana, wannan shirin baya cikin koyarwar addini. Amma da aka zo abin da ya dace da koyarwar Annabi, sai manzo Allah ya ce, ku ce ya cika azuminsa. Wannan shi ya nuna sai wannan sharaɗi ya cika. Sharaɗi na uku, ya zama sanda yake aiwatar da aikin yana tattare da imani da Allah Subhanahu wa Ta'ala, babu shirka tattare da shi. Shi sa Allah ya ce, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wanda ya aikata aiki wanda yake salihin aiki, wanda yake na ƙwarai, kuma halin kasancewar sanda yake aikin yana da imani, Allah ya ce za mu raya shi rayuwa kyakkyawa, kuma za mu masa sakayya da mafi kyawun abin da wato yake sun aikata. Waɗannan su ne muhimman ginshiƙai da ya kamata alhaji ya kalla a ibadar da zai yi. Sa'an nan idan ya zo kuma tunkarar ita ibada ɗin, musamman alhazai yanzu sun taho Madinar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abin da ya kamata su yi shine su kalli abubuwan da ya kamata su aiwatar a Madinar Annabi kamun kuma fita zuwa wato miƙatin Madina na Zulhulaifa domin ɗaura harama, da kuma tafiya wato zuwa Makka domin sauke umara. Muhimmin abu na farko, alhaji ya san kimar wannan gari na Madina. Madina gari ne na musamman. Ana kiran wannan gari Taiba, ana ce mata Taba saboda gari ne wanda yake cike da tsarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya kira ta da wannan suna. Sa'an nan daraja ta biyu, manzon Allah ya kira Madina da cewa harami ce, ma'ana Allah Ta'ala ya haramta dukkan wani abu na keta haddi kamar yadda aka haramta Makka. Yadda a Makka baya halatta kai tsuntuwa, baya halatta wato mutum ya keta alfarmar Ubangiji, baya halatta ka cire ciyawa ko kaya, baya halatta ka yi farauta, to haka ita ma Madina tana da wannan wato daraja. Abu na uku, Madina gari ne wanda Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa addu'a ta Allah ya sanya masa albarka. Ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, kamar da Bukhari ya rawaito cikin Sahihaini, take cewa bayan hijiran Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Madina zuwa Makka, muna zuwa ba daɗewa, ta ce Sayyidina Abubakar ya kamu da rashin lafiya, shi ma Bilalu ya kamu da rashin lafiya. Ta ce sai na je duba su. Ta ce da na shigo gurin mahaifina Sayyidina Abubakar, na ce ya aba, mana ya abi kai bata ji duka, mana ya kai mahaifina, ya kake jin jikin naka? Ta ce shi Sayyidina Abubakar idan zazzaɓin ya kama shi ya dan sauka, sai ya dinga cewa kullum mar'in musabbahun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki ahlihi, min shiraki na ahlihi. Ma'ana duk mutumin da ke waye gari wato cikin iyalinsa, yakan wayi gari cikin iyali, amma mutuwa ta fi kusa da shi fiye da igiyar hancin takalminsa. Shi ko Bilalu a tuna Makka yake yi. Ta ce sai na ji yana cewa alalaita shi'iri hal abitanna lailatan biwadin wa hauli idkhirun wa jalilu wa hal aridanna yawman miyaha mijannatin wa hal yabdu walli shamatun wa tafilu. Bilalu na cewa ina ma wato zan kwana a wani kwari, Wanda yake a kewaye da ni ga itan tsaure da kuma dutsen Jalil. Shin ko akwai ranar da zan ƙara gangarawa, ma'ana zuwa ga Miyaha Mijanna? Shin ko zan ƙara ganin dutsen wato Shama da kuma Tafil? Ma'ana yana tuna Makka saboda tsananin wannan kunci na zazzaɓi da yake ciki bayan hijira. Ta ce sai na shigo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na gaya masa, sai manzo Allah ya ɗaga hannayensa sai ya ce Allahumma habbib ilaina almadinata ka hubbina Makka aw ashadda. Ya ce Allah ka sanya min ƙaunar Madina, ka sanya mana ƙaunar Madina kamar yadda ka sanya mana ƙaunar Makka, ko ma ka sa ƙaunar Madina tafi tsanani a zukatanmu fiye da Makka. Sai ya ce wa sahiha, Allah ka kawo lafiya a Madina, wankul hummaha, Allah ka ɗauke zazzaɓin da ke Madina da dukkanin cututtuka, faj'alha fil Juhfa, ka jefa ma Juhfa. Daga nan Madina wato ta yi lafiya. Wannan ya nuna ƙaunar manzon Allah da Madina ya sanya ya yi addu'a Allah ya ƙara sanya masa ƙaunar Madina. Sannan manzon Allah ya yi wato tsawatarwa ga wanda ya kuskura ya aikata ba daidai ba a Madina. Manzon Allah na cewa duk wanda ya nufi Madina da wani mugun nufi, Allah ka narkar da shi kamar yadda gishiri yake narkewa cikin ruwa. A wani wurin ya ce Madina harami ce tun daga Ayin zuwa Saur, tun daga dutsen Ayin zuwa Saur. Sai ya ce wanda ya aikata laifi cikin Madina, ko ya ɓoye mai laifi, ko wanda ya kawo wani aiki na bida'a cikin Madina, ko ya goyi bayan ɗan bida'a, sai ya ce fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Tsinuwar Allah da mala'ikun Allah da mutane baki ɗaya sun tabbata kansa. La yaqbalu Allahu minhu yawmal qiyamati sarfun wala adl. Ranar lahira Allah ba zai karɓa masa wato nafilarsa ba, farillarsa ba, ballantana nafila. Wannan yana nuna kenan Alhaji ya san darajar wannan gari da ya zo, ya san cewa gari ne na musamman, gari ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci. Abu na biyu, ya ziyarci guraren da aka sunnanta a ziyarta. A dangane da sunnanta gurare, muna iya cewa guraren da akan je ziyara za mu kasa su guda biyu. Akwai guraren da shari'a ta sunnanta kuma ta ba da dama a ziyarce su, amma akwai guraren da shari'a ba ita ce ta sunnanta ba. In mutum ya je, kawai ya je ne a matsayin wato ganin abu na tarihi da yawon buɗe ido. Wannan kuma wani abu ne wanda in ya ga dama ya yi, babu wani abu. Amma ya lazimta ya ce dole ne a je ko sunna ce a je, to wannan kuma ya kawo wani abu na daban. Guri na farko shine dai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ana son musulmi ya ziyarci masallacin Annabi sallallahu alaihi sallama, kuma in ya zo masallacin manzala zai shiga ne kamar yadda ake shiga dukkanin masallatai, a shiga da kafar dama, ya addu'ar da ake yi, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. In ya ga dama ya ce Allahumma ftah li abwaaba rahmatika, ko bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim, Allahumma ftah li abwaaba rahmatika. Sannan ya shiga yi sallah a wannan masallaci. Duk sallah ɗaya a masallacin manzala daidai take da 1000. A wani wurin manzala na cewa salatun fi masjidi hada khairun min alfi salatin fi ma siwa illa al-masjid al-haram. Wannan hadisi yana cikin sahihaini, hadisin Abdullahi dan Umar. Manzala ya ce sallah ɗaya a masallaci na wannan ta fi sallah 1000 a wani masallacin in ba masallaci mai alfarma ba. Saboda haka kuma wannan sallah ta ƙunshi sallar farilla, ta ƙunshi sallar nafila. Domin manzala ce yayi salatun fi masjidi haza, sallah a wannan masallacin nawa. Wannan na kira ce, ma'ana ta tabbatar da kowane sallah, sawa'un ta farilla ce ko kuma ta nafila, a wannan masallaci. Abu na biyu da zai a wannan masallaci shine ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yin sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana so ya shigo ta babu salam domin yi wa manzon Allah sallama bisa girmamawa da ƙanƙan da kai da kuma wato ƙasƙantar da murya. Ba a so ya ɗaga muryarsa, domin ba a ɗaga murya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ma yana cewa ya walladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ma'ana la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku ɗaga muryar ku sama da Sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd, kada ku dinga bayyanar da magana a gare shi kamar yadda sashen ku suke bayyana masashi, domin gudun an tahbata amalukum, kada Allah maɗaukakin sarki ya ruguza ayyukanku, wa antum la tash'uruna, ba tare da kun san wato an lalata waɗannan ayyuka naku ba. Saboda haka kenan wancan hukunci na hana ɗaga murya da wato hargowa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har bayan baya duniya, bai kamata ka shiga masallacinsa ka dinga ɗaga murya ba, musamman in ka tunkaro inda wato manzon Allah yake kwance. Sannan idan mutum ya ƙaraso inda annabi yake, ya yi masa sallama, assalamu alaika ya rasulallah, ma'ana amincin Allah ya tabbata gare ka ya manzan Allah. In ya masa salati fa ni'ma, abu ne mai kyau. In ya faɗi wasu abubuwa na darajojin manzan Allah sun yi, ashhadu annaka qad ballagta risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadi fajazaka Allahu anil muslimina khaira. Misali, na shaida ka isar da sako, ka sauke amana, ka shiryar da al'umma, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan abu ne mai kyau. Abinda ba a so shine ba za ka roƙe shi a matsayin ya biya maka wata buƙata ba. A daga nan in kai ma manzo Allah sallama, akwai wata falala a nan. Manzo Allah na cewa ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Babu wani wanda zai yi min sallama face sai Allah ya dawo min da raina mayar masa da sallama. Daga nan sai ka matsa kuma gurin aminansa guda biyu, Sayyidina Abubakar da Umar, su ma kai musu sallama sannan ka fita. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku a wannan masallaci shine ziyartar rauda. Manzala na cewa ma baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil janna, tsakanin ɗakina da mimbarina, ma'ana ɗakin ummuna Aisha inda annabi ke kwance, dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Wasu malamai na cewa wannan gurin an ɗauko shi ne daga aljanna kai tsaye, wanda yake gurin tamkar yana aljanna. Wasu malamai suka ce a za a ɗauki wannan gurin kai tsaye ranar lahira zuwa ga aljanna. Wasu suka ce a'a, gurin idan ka shiga kayi ibada zai zama sila ko sababin da zai kai ka zuwa ga aljanna. To koma menene daga cikin fassarori da malamai suka faɗa, manzala ya ce wannan gurin dausayi ne daga dausayin aljanna. Saboda haka ana son wannan gurin ma ka ziyarce shi, ka yi sallah ta nafila, ka yi addu'o'i idan wato an samu dama na ziyartar wannan guri. Daga nan sai guri na gaba shine makabartar Baqi'a, inda da yawa daga cikin sahabban manzon Allah da wasu daga cikin ummahatul mu'minin irin su Sayyidina Usmanu aka binne su a gurin. Ana so ka ziyarce su kamar yadda ake ziyartar sauran makabartu, ka yi addu'o'i, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin minal mu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun nas'alullaha lana wa lakum al'afiya. Ka shiga ka roƙi Allah ya ƙara musu daraja, ya ƙara musu ɗaukaka, ya yafe kurakuransu, ba ka shiga da nufin ka roƙe su wata biyan buƙata ba. Bayan nan guri na kuma huɗu, wato ko in ce na biyu da za a ziyarta bayan masallacin manzon Allah shine makabarta ta Baqi'a da na faɗa. Sai guri na uku shine makabarta ta Shuhada Uhud, ma'ana ka ziyarci dutsen Uhud inda aka binne waɗannan bayan Allah, su ma ka je ka duba su kamar yadda dai ake ziyartar makabarta. Guri na huɗu shine wato masallaci na Quba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tatahhara fi baiti thumma ata masjid Quba fa salla fihi salatan kana lahu ka ajri umra. Duk wanda ya alaula a gida sa'an nan ya taho masallacin Quba yayi sallah guda ɗaya, za a rubuta masa tamkar ladan wato yayi umara. Waɗannan suna daga cikin gurare da ya kamata wato alhaji ya ziyarta. Sa'an nan idan alhaji zai fita wato kuma zuwa aikin da ya shafi umara, to ya tabbatar abubuwan da ake shiryawa ya yi, kada ya ɗaura haramarsa daga nan cikin Madina, ya bari sai ya je Zulhulaifa. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta. Wani mutum ya tambayi Imam Maliku yake cewa ina zan ɗaura haramata ta umara? Sai Imam Maliku ya ce Zulhulaifa inda manzon Allah ya ɗaura. Sai ya ce a'a, ni ina ganin in ɗaura a nan mana masallacin Annabi kusa da kabarin manzon Allah. Sai Imam Maliku ya ce ina guje maka fitina. Ya ce wace fitina ce a cikin wannan yan milamilai kaɗan zan ƙara?
Sai ya ce, shin akwai wata fitina sama da ka gano abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gano ba? Ya ce Allah yana cewa falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Allah ya samu dace, Allah ya karɓi ibadunmu, ya sanya mu cikin yantattun bayi. Allah maɗaukakin sarki, wannan aiki da aka tunkara, Allah ka sa a yi lafiya a kammala lafiya. Waɗannan hukumomi, musamman hukumar NAHCON da ta yi wannan ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri. Wannan gida na Sunna TV, Allah ka ƙara masa ɗaukaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.